Akan muhimmancin haɗin kai.
Tunani mai kyau.
Yau na zaɓi in yi magana akan wasu daga cikin 'yan Najeriya da kuma 'yan Nijar.
Wannan zaɓin yayi daidai.
Ina fatan za a taya ni yaɗawa.
Na maka alƙawari.
Ina fatan kuma za a ji wannan kiran.
Na tabbata.
Yau wato ɗan zauna. Ke ma zauna. To ina so zan yi wata tambaya.
Shikenan.
Shin kai zaka iya faɗa mana ya muke da 'yan Nijar?
Duka uwanmu ne.
Shin wasu daga cikinsu?
Ai ga baki ɗayan su ma.
Shin idan haka ne ya kamata mu zage junanmu? Shin me yasa shi mai zagin yake zagi?
Babu ruwan shi da dangantaka.
Shin a rayuwarka kana wani ƙoƙari na ganin ƙasarka ta ci gaba? Ko sai idan lokacin zagi ya yi za ka fito ka nuna kishinka?
Wani irin kishi ne wannan?
Shin muna ganin zagin juna shine kishin ƙasa? Shin zagi zai hana ƙasa ci gaba ne? Da zagi yana hana ci gaban ƙasa, da yanzu babu ƙasar Amerika a doron duniya. Shin shi rashin rama zagin yakan cutar da ƙasa ne? Ya kamata mu sani ba a gyaran kuskure da kuskure.
Wannan gaske ne.
Abin duk da zaman lafiya bai bayar ba da mutunci, rashin zama lafiya da rashin mutunci ba zai bayar ba.
Shin a tsakanin ƙasashenmu mun taɓa jin malamanmu suna rigima? Shin mun taɓa jin 'yan siyasarmu suna rigima? Shin mun taɓa jin 'yan kasuwarmu suna rigima? Shin sai mu ne talakawa za mu zo TikTok mu zama mahaukata? Shin kai me yasa ka buɗe baki ka zagi waccan ƙasar?
Wallahi subutar baki.
Kai me yasa kai ma ka buɗe baki ka zagi waccan ƙasar?
Na yi kuskure.
To wannan shine ake kira kishin ƙasa? Shin mai irin wannan halin kishi yake yi kuwa?
To ai mahaukaci ne.
Idan Turawa sun raba mu a ƙasa, mu sani Annabi Muhammadu ya haɗa mu a musulunci. Shin ya kamata mu yi rayuwa irin haka? Mu za mu iya dakatar da wannan matsalar da kanmu.
Gaya mun ta yaya za ku dakatar da shi?
Shin ka taɓa ganin waɗannan abubuwan a Facebook?
Ina ina.
Shin ka taɓa gani a Instagram? Shin ka taɓa gani a YouTube? Shin me yasa sai a TikTok?
Shikenan, ka aje ai zumunci. Ya muka iya.
To yanzu mun gane duka mun yi kuskure, me ya kamata mu yi? Gyara kayanka bai zama sauke mu raba ba.
Eh, haka ne.
Najeriya da Nijar mu ɗauka tamkar ƙasa ɗaya ce, al'umma ɗaya.
Gaskiya ne wallahi.
Ya Allah, ka haɗa mu da alkhairanka a cikin wannan sabuwar shekarar.
Cewa tattalin arzikin ƙasarmu yana tahiya kafaɗa da kafaɗa da ci gaban zamani. Sai a biyo mu sannu a hankali domin a gani yadda al'amura za su ci gaba da kasancewa, kuma a ci gaba da bibiyan mu domin ci gaba da samun ƙarin bayani.